Malam, wani ƙarin bayani za ka yi dangane da jama'ar da suka yanka kare a jihar Kaduna, suka yanka shi suka ci? Jama'a suna ta cece kuce a musamman a social media.
To, gaskiya ni wannan abun bai bani mamaki ba, tunda sanin kowa ne waɗannan al'ummar nayi nayi da su akan masu ci gaba da yin sallah yadda sauran al'ummar musulmi ke rakawoyin sallah, suka ce ba za su yi sallah yadda al'ummar musulmi ke yi ba. To da Allah, duk wanda bai sallah dan ya ci kare, me abun mamaki a ciki?
A babu.
Kuma shi kare dama duk inda ka ga ana yanka kare ana ci, to nan zaka ga akwai giya, akwai taba, akwai kowane kayan lalacewa. Saboda haka laihin ɗaya ne kawai da suka liƙa kansu da addinin musulunci. Amma dama kare, ai mutum ya san a Najeriya dama musamman can kudanci ai ana cin kare. Amma inda suka yi laifi shine liƙa kansu da addinin musulunci. Kuma kowaɗanne al'umma jahilansu su ne matsalarsu. Law sakata man la ya'lam la saqada al-khilaf. Kowaɗanne al'umma da jahilansu za su yi shiru, to da an samu sauƙin matsaloli. Yanzu ka ɗauka ɓangaren ahlus sunna, ai ga jahilansu nan suna ta ta'addanci a ƙasashe daban-daban, su je su liƙa bam su kashe al'umma. To ka san ko cikin ahlus sunna akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayin, amma waɗancan jahilan nasu suna goga musu. Idan ka zo ɓangaren ɗariƙa, su ma akwai jahilansu ‘yan haƙiƙa wanda za su ce komi Allah ne. Idan ka zo ɓangaren shi'a, su ma akwai jahilansu, ga sunan suna zagin sahabbai. Haka su ma kaga yanzu Ƙur'anin an samu wasu ɓata gari, duk da mun san jahilai ne ba su san Ƙur'anin ba, amma ji inda suke liƙa kansu da bin Ƙur'ani. Kuma da aka yi hira da su waɗanda suka ci karen, ai na saurara na ji, ko aya ɗaya suka gaza ja, sai dai in an magana su ce adiba aya ta kaza, sura ta kaza, saboda wannan jayayye kawai aka koya masu. To kowaɗanne al'umma akwai jahilansu, kuma ba lallai ɓangaren addini kaɗai ba. A kowane ɓangare ka ɗauka, ɓangaren lafiya, ɓangaren tattalin arziki. Yanzu ka san dai irin halin matsin tattalin arziki da Najeriya take ciki, ka san ba ƙasai tana cikin talauci ba ne, a'a, jagororin ne jahilan ke jagoranci. Da za a kawo masu ilimin ciki su jagorancin, sai an ga canji. Haka ɓangaren lafiya, haka ɓangaren kowane ɓangare dai na hukuma. So sannan kuma idan kana jin 'yan tada zaune tsaye, to irin waɗannan mutanen ne. Kaga dai ai baka cewa rago ya ƙare, baka cewa tumaki sun ƙare, ko raƙumi ko sa. Kuma in ma karen nan bai iya sai maka tunkiya ɗaya, to ka ce a yanko ma cinya ɗaya mana.
Gaskiya ne.
Ai wannan karen da ya yanka ya ci, inda daidai kuɗin karen na yana iya sau mai cinya. To ka san in ya sawo cinya akuya ya ci, ba za a yi surutu ba ai. Yan tada zaune tsaye kenan. Su hanyar da suke so a san su, su samu wani yamutsi su faɗa sai duniya ta san su ta wannan hanyar.
Gaskiya ne.
Ai kaji Annabi Musa na magana irin su, saboda cikin kowaɗanne al'umma akwai jahilansu. Annabi Musa ke cewa atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka halakar da mu saboda abin da jahilan cikinmu, wawayen cikinmu suka aikata. Kenan kowaɗanne al'umma akwai jahilansu. Saboda haka idan kana neman jahilai kuma bayan jahilci ga ƙoƙarin tada zaune tsaye, shine wanda zai ce ma wai bari ya kamo kai. Kai yanzu bakin kare ma kawai ka kalli kare, ya kamata ka kamo kare ka yanka.
Na.
Wanda da aka zo maganar kare, abubuwan da za a cin nan an lissafa su fa, samaniya ta azwajin, ga sunan guda takwas. In ka ɗauka raƙumi da raƙuma, su ne Allah ya faɗa a cikin suratul an'am. Sannan sa da sanuwa, sannan akuya da ɗan akuya, sannan rago da tunkiya, sannan aka zo kan maganar tsuntsaye su kaza da sauransu, ga sunan walahabi tsairin mimma yashtahun. To wannan abubuwan ba karewa suka yi kane ma karasa ba, balle kai nazari kan kare wanda ƙarar Allah ya faɗa a suratul nisa shine bai cikin abin da Allah ya halatta shi ya ce a ci shi. Da aka ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, ciki sai aka ware kare aka ce shi farauta ake yi da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ni ban ga abun mamaki akan su ba, tunda dama ba su sallah. An yi an yi da su su riƙa yin sallah yadda sauran musulmi ke yi, suka ce a'a. Su ga sai da ma yayi magana a cikin maganar da aka yi hira da shi wanda ya ci karen, ya ce su sallar su da addinin su duka ya saba ma sauran duk al'umma, haka ya faɗa. To kaga wannan dama ai sun yi ma kansu tambari. Allah shi kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu.
To shi kenan, Malam, Allah saka da alkhairi da wannan lokaci da aka ba mu.
Ya Alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Allah ƙara lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallo na saurare na as barka da lokaci. To a gurguje dai wannan malamin, Malam Yahaya Masussuka ne, ɗaya daga cikin jagororin ‘yan tatsine ko kuma mu ce ‘yan ƙalaƙatu.
Yawwa, ba za mu ce 'yan Kur'aniyun ba, dan mu ne 'yan Kur'aniyun. Yawwa, mu ne 'yan Kur'ani da sunna. Idan duk mutumin da bai riƙe Kur'ani da sunna ba, to ba dan Kur'ani ba ne, saboda ba ka raba ɗaya biyu. Yawwa. To a taƙaice dai maganganun da mutane ba su manta ba, na yi magana game da mutumin nan da ya sa almajiransa suka yanka kare suka ci, kuma suna nasabta kansu ko kuma mu ce suna cikin wato ainihin 'yan tatsini, ma'ana suna cikin mutanen da suke riko da wato ainihin Kur'ani wai zalla. So shi ya kawo dalilai da yake cewa shi yanzu a kame dalilin da yake haramta masa cin kare. To shi yaya Masussuka madadin ya kawo masa dalilan da suka haramta cin kare bai kawo ba, tunda ɗan uwansa ne wanda yake bin da'awar Kur'ani kaɗai, shi yake ƙoƙarin fakewa da mu ma abin da muke fakewa da shi. Dama in ba fa cikin hadisi ba, ba fa inda za ka kawo ma mutumin nan haramcin wa haramcin cin kare. Kenan cikin hadisi ne zaka iya kawo, cikin Kur'ani kuwa tunda dama mu dama da abin da za mu kafa masa hujja da shi ta yadda zai yadda kare haramun ne shine dole ya yadda cewa ba za a iya fahimtar Kur'ani ba sai da hadisi. To madadin kai ma ka zo ka biye masa, a'a, kai ma sai ka zo ka fake da mu, har ma ya kawo wani magana da ya ƙi yadda da hadisi manzo Allah. Ita ce babban abin da ya fi bani mamaki cikin maganarsa. Bai iya istidlali da maganar annabi, amma yana iya istidlali da karin maganganun wasu, cewa wai law sakata jahilu lama kana al-ikhtilaf, wai da jahili dai shi. To wannan magana kaga dai magana ce ta wasu, amma yana iya istidlali da ita wanda ba ayar Qur'ani ba ne, maganar wasu ce, maganar wani ne suka tsara ta ya iya ɗauka istidlali da ita, amma yana faɗa da hadisan manzo Allah ya istidlali da shi wajen kafa hujja a addini da shi. Amma yanzu ya iya ɗauko maganan wani ya yi istidlali da ita dan a yi addini da dan a yadda cewa sha'anin addini sai malamai. Kaga wannan san rai ne gaya. To abin da nake so in wajjaha lamari na zuwa gare shi shine mu muna haramta musu cin naman kare ne da sunna, saboda a cikin hadisi ne kadai Allah ya haramta cin naman kare. Ba inda zaka kawo cikin a Qur'ani inda Allah ya haramta cin naman kare. To kenan idan kana so wanda yake da awa Qur'ani zalla ya yarda da cewa kare haramun ne, to dole ka fara jawo hankalin su ya yarda da cewa dole a yi aiki da hadisi ta hanyar kawo ayoyin da bai yiwuwa ka iya fassara su ta hanyar hadisi, wanda zan tura wasu ƙalubale gare su yanzu, wanda na san dama kafin ni malamai da dama sun gabace ni kan wannan kadiya. Shi yanzu Masussuka da yake wannan magana, a cikin Qur'ani Allah ta'ala ya kawo mana ayoyin da yake nuna cewa haramun ne mata yi kaza ma aure su. Yace kuma daga ƙarshe ayan da Allah ya ce hurrimata alaikum ummahatukum, kaga ummahatukum, iyayenku Allah ya haramta ku aure su, har zuwa inda ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, iya wa'innan Allah ya tsaya. To shin akwai ayan da ya haramta idan ka auro mace ya haramta ka auro kanwan uwarta? Babu. Duk cikin Qur'ani babu, ba ka samu wannan hadisi. Ko kuma ka auro yar uwarta, akwai ayan da ya haramta haka? Shin Masussuka ya fito ya gaya mana matsayinsa kan auren mutumin da ya auri mace sannan ya auro kanwan uwarta ya aje, ko kuma ya auro yar uwarta ya aje, ya kawo mana wannan cikin Qur'ani. Sannan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi maganganu wanda na kawo a cikin wancan bidiyo game da abin da ya shafi wa dalilai da suke tabbatar da wa. Dama mun faɗa cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa haramun ne a ci kare, sannan haramun ne a cikin kuɗin kare, haramun ne a ci duk wani abu mai fiƙa kamar zaki, kyarkeci da sauransu. Haka mage da haramun ne a ci, da kuma abubuwa da suke da wa farata kamar irin su angulu da sauran abubuwa makamantan wannan, kaga duk haramun ne a ci su. Mu wannan sunna ta zo mana da ita kuma kaga mun yadda da ita. Ina so Masussuka ya zo gaya mana hatta sata da Allah ya ce wasariqu wasariqatu, wanda ya sata barawo da barauniya a yanke musu hannu. Shin kowane sata ne in kai za a yanke maka hannu, ko akwai nisabi, ko kuma akwai matakin da yake kaiwa in kai sata a yanke maka hannu? Saboda dai sata sata ne, ko da allura ka sata sunan sata. Kenan wanda ya sata ya sata allura shi ma za a yanke mai hannu ko kuwa a? Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba ta hanyar saduwa da mata, Allah ya ce ku yi tsarki. Amma Allah bai faɗi yadda za a yi tsarkin nan ba cikin Qur'ani. Shin ko Masussuka yana da dalilin da yake tabbatar da yadda za a yi tsarkin nan, kamar yadda wannan yake neman hujjan da yake hujja cikin Qur'ani da yake tabbatar da za a ci kare ko ba za a ci ba? Da haka kai ma Masussuka ya kamata ka koma cin karen nan, dan babu aya da ta haranta cin kare. Da haka ka koma cin karen ka kawai kamar yadda dan uwanka ya gano haka. Sannan ya ce wai sun yi da ɗan shu Su zo su riƙa sallah kamar yadda sauran musulmi suke yi. To kai da kake faɗa mana raka'a nawa kake yi? Shin kai ma kana sallah kamar yadda sauran musulmi suke yi? Ba inda Allah ya faɗa cewa ai sallah biyar cikin Qur'ani, kuma in akwai ka kawo. Babu inda Allah ya ce ai sallah biyar cikin Qur'ani. Amma duk musulmin duniya suna sallah biyar ne da aikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kai idan ka ce za ka yi sallah biyar, to wallahi ko shakka babu indirectly kana bin hadisan manzon Allah. Dan haka yaudaran mutane kuke. Ya nuna kun san gaskiya kuke wa bijire mata. Da haka baka da hujjan da zaka hana dan uwanka cin kare, ka bar shi ya ci, kai ma ka ci. Yawwa, dan ba aya da ta haramta cin kare, kamar yadda ba aya da ta haramta ka aure kanwan uwar matarka, uwarta ne kawai Allah ya haramta, ko ka auri yar uwar matarka, ka auro ta ka zo ka aje ka hada su kishi a gida. Abinda Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Da haka masussuka kira zuwa gare ka, ka cika ranka da kai da dan uwanka, dan uwanka ma ya fi ka gaskiya. Da haka salloli biyar da kuke, ku kama mana dalilai. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, idan an kira sallah zuwa ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, ga ya mana yadda ake kiran sallah. Cikin Qur'ani ba inda Allah ya sifanta yadda ake kiran sallah. Kuma in ka kira kiran sallah ka saba wa Allah, in ka kira kuma wa ka bi hadisan manzo Allah. Da haka masussuka ba dadewa za ba da dogon jawabi zan yi ba. Da haka dan uwanka ya fi ka gaskiya, shi fa ya ce ba aya da ta haramta cin kare, kuma gaskiya ne. Da haka kai din ka kawo masa aya, mun baka dama ka wakilce mu, ka kawo masa aya da ta haramta cin kare. Wannan shine. Saboda haka ƴan uwa musulmi, Allah ya shirye da mu, Allah ya ganar da mu. Kowa da ya san cewa duk wanda ya saki hadisan manzon Allah ya kama Qur'ani kaɗai ba zai fahimce sa ba, kuma ya yadda in zai yi tafsiri ya kawo jawabai da jama'a za su fahimta, amma bai yadda a kawo jawaban manzon Allah da jama'a za su fahimta ba. Suna tafsiri amma za su kawo misalsali da jawabai, kowa dan ya gane Qur'anin da jawabansu, amma ba su yadda a kawo jawaban manzon Allah dan a kare Qur'ani, dan a gane Qur'ani ba. To wallahi kuna da aiki a gaban ku. Da haka mu muna nan kafin mu zo mu fito da hukunci akan ku game da makomanku a cikin addini. Shin kuma musulmi ne ko ba musulmi ne? Muna nan, ku ci gaba da jawabi, ku matsa mu, za mu fito da jawabai insha Allah ta'ala. Shin musulmai ne ko ba ma musulmai ba ne ku tukunna ma, kafin ma tukunna a zo a ma tunanin cewa a saku a cikin firka. Wannan shine. Allah ta'ala ya mana thabati. Assalamu alaikum warahmatullahi.